Ita dai al'adar dambe al'ada ce da Malam Bahaushe yake alfahari da ita, kuma wani lokacin yakan je ya biya zunzurutun kuɗinsa domin ya shiga gidan damben ya nishaɗantar da zuciyarsa. Kai, lokacin da mabugan suka burge Malam Bahaushe, yakan cire dukiyar da Allah ya bashi domin ya basu, ya ƙara musu ƙwarin gwiwa. Kuma wannan al'ada ta dambe ta haɗa ɓangare uku: kudu kudawan dambe, arewa kowa sarki, gurma da 'yan nagada. Waɗannan matasa da suke naɗe hannu suna samun alheri a wannan sana'a, har ma su taimaki iyayensu da 'yan uwansu. Don haka kuwa suka ce duk wanda zai kawo musu tangarɗa a wannan sana'a tasu, za su saka kafar wando ɗaya da shi, mace ko namiji. A satin da ya gabata ne wata baiwar Allah mai sha'awar wannan al'ada ta kallon dambe ta haɗu da fushin masu kallon damben jihar Nasarawa, wacce ake kira Sarauniyar Jamawa, inda masu kallon damben suka nemi umarnin mai gidan damben na jihar Nasarawa, Idris Ɓamɓarewa, da ya dakatar musu da wannan baiwar Allah domin zarginta da rashin tarbiyya a gidan damben, inda suka ce ya dakatar musu da ita har na tsawon shekara 3. Shi kuwa Idris Ɓamɓarewa bai wata wata ba, ya ce ai gidan dambensa ba na mutum ɗaya ba ne, na mutum da yawa ne. Haka ya cika umarnin waɗannan masu sha'awar kallon dambe, ya taɓa wannan doka tasa hannu, inda ya ce ya dakatar da wannan baiwa Allah da ake kira Sarauniyar Jamawa har na tsawon shekara 3, babu zuwa gidan dambe, sai dai ta kalla a waya. Don haka ga jawabin Idris Ɓamɓarewa na dakatar da wannan baiwa Allah wacce ake kira Sarauniyar Jamawa.
Kowa ba ku ne. Akwai wata yarinya wanda muka ba Sarauniyar Jamus, ita ne Mara Yalwa. Ta zo gidan dambe, akwai wata kuma Sarauniyar Kudu. Wannan Sarauniyar Kudu tana alheri ma 'yan dambe, tana yawan makada. Ta zo ta sa ta a gaba, lalle ya ta bar zuwa gidan damben nan, cin mutunci yau daban na gobe daban. Ni kuma a matsayina wanda ina son ci gaba wannan gida, mun dakatar da Maryam na kallon dambe a wannan gida shekara 3. In za ta je kallon dambe, ta je jiya jiya ko ta je Kano, ta je ta kalli dambe. Duk wanda zai zo alheri ma 'yan dambe ko makada, muna farin ciki da shi kuma muna son shi, amma duk wanda ba zai alheri ba, ba ma son shi, kuma duk wanda zai kama da matsala ba ma so. Saboda haka iya jawabi na kenan, mun dakatar da ita kallon dambe a nan gidan shekara 3.